To ga dai Junior Ramadan nan, coach Roget yana ta gaya masa yadda zai yi. Saboda yanzu ana dabda za a taka wannan wasa yanzu. Ga dai coach Roget nan yana ta gaya masa yadda zai yi. To ga malam garkuwa nan yana naɗi, ga filo nan yana tsaye a kansa.
Ya gama na ku an sa mai.
To ga malam garkuwa nan yana ɗora hannunsa wanda za su je su taka dambe neman na uku da shi da Junior Ramadan.
Turmi na biyu, subhanallahi, rabo ta ci.
Ga dai dan wannan masu kallon mu. An ƙara komawa an yi complain, coach ya yi complain ya ce ya dafa, amma an zo an duba a ɗazu. Ayya, ga dai lambar na masu kallon mu. Ayya, ga dai lambar na.
Wato duk wanda suna neman sa
Ga dai lambar na.
wanda suka
Ga dai lambar na Junior Ramadan. Junior garkocin da mani kenan. Wallahi ga dai lambar na.
Muhammadu Rasulullahi,
Ana buga mugun dambe.
wani kira wani bala
Manufa.
Baro uban da kai 500,000, wani bala mana 700,000 ne saboda girman gwamnan jihar Kano. Da Allah
To.
Wanda ya bige yana da 500,000.
wannan damban
Gashi nan dai.
saboda mai girma gwamnan jihar Kano
Wanda ya bige
Ga dai lambar na.
Subhanallahi, ala rahimah
Gashi nan dai.
wani kira la ilaha Muhammadu Rasulullahi, ala rahimah, la ilaha illallah.
Ayya.
An samu wani, an samu wani akan mano, an samu wani, an samu wani, an samu wani, ka gani, ka gani a ce Musa da gani, ka ce Musa, ka ce
wato wannan dambe
Yanzu a idan ban fa. Ta. Yanzu za a idan ban fa an samu foyin akan manu.
yanzu ko
Ayya! Manu da ya an ce an samu foyin a kansa. Wallahi sai da ya haukace sai da Junior Ramadan. A Junior Ramadan ya suma. Junior Ramadan ya burkice wallahi. Subhanallahi. Junior Ramadan ba. Billahi lazi Junior Ramadan ya so shi ma ga ce ya faɗi ba subhanallahi. To ga can ana riƙe shi ba wa iyazu billahi.
Mani shi ne na uku a wannan dambe yake da 500,000.
Ga can Junior Ramadan ba ana kalikancin sa ba. Billahi lazi ga ana kalikancin sa wa iyazu billahi. Kai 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 Allah ya kiyaye. Ga dan bana ne za a take. Ga dan bana za a take tsakanin ayi kullun da shi da Dogon Bagon Zayyano, Dogon Bagon Zayyano wato shi ne daga ɓangaren Gurmada kamar yadda kuke kallo. Ga kuma a ayi kullun na yana to Dogon Bagon Zayyano fa ya gama buga ƙasa ya ce ba kowa. Ga kuma ayi kullun shi ma.
Ga dan bana tsakanin dogon baban da ya
Magana a saurara.
wannan dambe an riga an saba yin
Wannan dambe dai masu kallon mu kamar yadda kuke kallo an ce turmi biyu za a yi wannan dambe, saboda haka kuma zira ido mu ga yadda za a fafata.
Ban gane ba.
To ai kullum kenan.
Allah mai uba wani.
a yi kullum.
Ba.
To masu kallon mu dai ga dambe na tsakanin ayi kullum da shi da Dogon Bagon Zayyano, wannan dai dambe mai kyau ne. To ga dai damben na labari ya riga ya busa, komai zai iya faruwa a wannan dambe da kuke kallo. Ga damben nan Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe, ga shi nan ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan. Ayya, ta komai zai iya faruwa ba. Ga shi nan ya fara yi ma barazana ba. To Dogon Bagon Zayyano amma ya tsaya cak. To
Yau da kai kashe ka dogon bahagon Zayyanu.
ga dai damben nan masu kallon mu, Dogon Bagon Zayyano ba.
Wani kana ai kullum dogon bahagon
Jiniyo. Ayya,
kuɗi bai kare ba.
A yi kullum dogon baban
Ga damban nan tsakanin gurmana. Wallahi da jamu.
ga dai damben nan.
La ilaha illallah.
Ga shi nan kowa ya iya dafa ba.
Rabo ya ci, rabo ya mai sai shi.
Ta
La ilaha illallah.
ga dai damben nan.
Gaishe ka da Allah.
To ya fara kai hari fa.
Samu ba. Yaƙi ya kori ba ana san ƙarfe ba haɓar yansu.
Ga dai damben nan.
Rabo ta ci, rabo ya ci. Wannan zai sai shi a shekara kullum. Gaishe ka ai kullum. Ya ubana.
Ayya,
Gaishe ka ai kullum. Wannan kuɗin ba ko samu baya yi. La ilaha illallah.
ga dai damben nan.
Ana dafun dafa. Wallahi. Ana dafun dafa.
Wai Allah, Allah da kwan dafa.
Ga dai damban nan. Ayya! Ai kullum ba ya gaba ba, ga ina ai kullum fa ya sare sai ke ga ina dai. Ayya! Ayya! Ana buga da oh! Wallahi ya suma da ai kullum. Dogon baban zai ya suma da ai kullum, ya daga da hannunsa. Ga nan ya mika wa ƴan uwansa shi. Ga dai ya zo yana buga ƙasa. Ga dai ai kullum nan fa. Kai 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 kai. Yaron nan fa yanzu ya zama bala'i. Wallahi dogon baban zai ya nuhu. To ya suma da ai kullum. La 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 la. Ga ya ai kullum ba. Ai can yana kuka, ina kyautar zaton in ba sa abu caji sai ya je ya kama wani lamban. Ka gani ko? Wallahi ya tafi kama wani lamban, na gaya muku ai. Shi bai haƙura ba, ai shi haka Allah ya yi haƙura. Ai kullum yana da zuciyar dan ba ne ne, dan ba ne mai zuciya. Ba. Ai sai ya tafi laliban wani lamban, na gaya muku, kuma sai gashi ya tafi. Ai kullum kenan. Dan ba mai zuciya. A dai lamban nan an gama. Ta, duk wannan nasiha ta ku, ai kullum ba baya jin ku. Wala baya jin ku. Ta ai kullum wallahi kuka yake. Kai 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 kai. Ya waƙi karɓar ruwan. Dan ba ne fa sai a guri. Ta. Ai kullum fa wallahi ya cike shi ma ba zai fita daga filin nan ba, ina ji sai ya ƙara yin wani wasa. To. To ga yana ana masa liƙi. Yana hawaye, ai kullum akwai zuciyar dambe. Saboda haka kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, ransa ba daɗi ba, an masa kisa, amma wasa ne. To ga wani damban nan, wancan dai dambe ta. La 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 la. To wannan fa shi ma da alama ba za a iya kai, ba za a kai ruwa rana ba. Ta. To gashi nan dai bakude ne da Jamus, wato bakuden hularsa ta cire. Ai ya soma da Jamus din, ya riga ya daba. To ga dai wannan bakon na ran nan wanda ya dawo, shagon mai keke shi da bagon Ramadan. Ran nan bagon Ramadan ya rage shi, amma yau ga nan ya dawo da alamu da ƙarfin sa ya dawo. Shagon mai keke daga Gombe, gashi nan.
Shagon mai keke. Yawa, kar ka tashi. Kana da abin da ka in ka tashi akwai matsala da ta zarga waja. La ilaha illallah. Yawa, tsare bindigar ka. Wallahi. Gurma da ɗan ƙasa. Gurma da gari gurma da. Gurma da ɗan ƙasa.
Ya suma da shi ya tuntsira. Wallahi yau kisan yau ya ban wuni ma. Kai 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 kai. Ko ke shi ba. Ko ku saka ba shagon mai keke ko keke yake hangowa ba mu sani ba. La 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 la. Ga ni bana shagon babba da shi da shagon Rabunza. Ayya. Shagon babba ya jefa da hularsa. Wannan dan babba masu kallon mu. Wallahi kuma zai zo mu ga yadda za a yi shi. Gwani ne a cikin ɗaki, gashi ya fito fili. Jiya ya fara leƙowa amma ya fito ga baki ɗaya yau. To. Shi ne shagon Rabunza. Ya buge 'yan gurma da yawa, ya buge kai jamawa a gidan nan da yawa. Saboda haka gashi nan yau ya hauka babba Jamus mai hauka. To. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. To, ayya. Ta. Gashi nan ba. Ayya. Yau fa mai hauka ya tuso shi fa. Gashi nan.
Shagon babba yana so ya ɗauko mai kwansa fansa.
Ha. Ga dai lambar nan.
Yana da buƙatar ya ɗauko musu fansa.
Ga dai lambar nan. Ayya.
Mai hauka fa ya ritsa shi. Gashi nan mai hauka fa da mangara da duka. To ga dai lambar nan. Ayya. Ga dai lambar nan.
Koyayyen gwani da ake mai na shagon babba mahaukaci na arewa.
To shagon babba fa ya tayar. La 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 la.
An yi amarya mai
Ayya.
Ya girgije,
Ya girgije amma bai na ja da baya.
ya bari nauyi ya nuna bai ci komai a jiki ba.
Ayya.
Ana harta.
Ayya. Ya samu fa. Ayya.
Wani ya samu kayan da mai da mahaukaci na arewa.
Ga dai lambar nan.
Ba ya ƙare.
Ga dai lambar nan an koma tsakanin shagon babba. Ga dai lambar nan shagon babba da shi da shagon Reza Bunza na Jamus mai hauka kenan. Ta. Ga dai lambar nan. To za a yi taho mu gama da Bahagon Ramadan da shi da wani yaro bakure mai zafi. Ga shi nan an haɗa ayya. Ayya wannan dai dambe. Ta. Ga Bahagon Ramadan ya ƙara ja baya ga shi nan. Shi ma wancan ɗin bahago ne. Bahago ne daga kudu. Ta. Zai zama da mai wayo da mai ƙarfi kenan ga dai damben nan. Musbahu Kano ita kuke tare da shi ke kawo muku wannan dambe. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan, ga damben nan. To ga dai Bahagon Ramadan da shi da Bahagon Garkocin Do. Ashe ɗan gurma da ne yaron, wani yaro ne ɗan ƙarami ga nan Bahagon Garkocin Do. Yaro ne mai zafi shi ma daga ɓangaren gurma da. A shi ma ya wayo ne. Wallahi yana kaucewa duka. Ga dai damben nan masu kallon mu. Kuna tare da Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan. Ga dai damben nan. Ayya. Ta. Gashi nan dai. To masu kallon mu.
Yaro ne wannan. Za mu magana akan taurari.
Na'am.
To mun faɗi wannan na Usha'u, wanda kuma Usha'u ita ta fitar da ragowa.
Ragowar daga jikin ta.
To daga Usha'u, tun da sha'irai ka ce, to sai ka ɗauko wani ɗaya daga shi ma cikin 'ya'yanta.
Na'am.
Shi ne ɗan baiwa ne wanda a zamaninsa ake ce ma kwamfuta. Malam Rufa'i a yagi, Allah ya gafarta masa. Ya Mahamudu ƙaunar ka ta shiga raina.
Eh.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallama. Na'am.
Kwakwalwa Ya hore masa, yanzu zai yi ta'aliki a duk waƙar da ba tasa ba, kuma ka ɗauka kamar tasa ce.
Allah ya hore masa.
Har tsoronsa ake wannan tauraron. Kar izo ima ta'aliki a waƙar ka ka kasa mayan masa.
Ka kasa mewa in yi talikin ya baka ka ci gaba ka kasa ɗorawa.
Rufa'i ai mutuwa ta yi gaggawa, amma lokacinsa ne haka aka shirya.
Haka ne. Na'am.
To wannan zamanin da nake faɗo su, wani zamani ne da ake ce masa golden era.
Na'am. A wannan zamani.
A wannan zamanin 80s zuwa 90s golden era, in dai ana yin maganar sha'irai da majalis, to wannan lokacin kenan.
A wannan lokacin.
Mun faɗi sarkin, mun faɗi Rufai a kwamfuta.
Mun faɗi sarki. Rufai Ayagi. Na'am. Yanzu
To akwai Jama'atul Ahbabu, wato Malam Sadi Magaji ɗan Tandu.
Na'am.
Dattijo kenan. Me yi dan Allah.
Ga tawaru, ga ikhlasi. Wannan dole kai masa wannan shida, Malam Magaji Sadi 'Yan Tandu.
Ka ɗauko yanzu ka fito mana da mutum.
Shi ɗan jama'atu ne, kuma shi ne shugaban jama'atu.
Shi ne
Jama'atul Ahbab. Eh, shi Malam Magaji Sadi 'Yan Tandu.
Malam Magaji Sadi 'Yan Tandu, na'am.
To kaji Malam Magaji Sadi 'Yan Tandu, su ku taho mu yabo ga Muhammadu, shi aka ba ceton
Mu kiyama, gaskiya ne.
Eh, sai ka je na cewa cikin wannan launi na yaban Ahmad zan yabi jikokinsa su ma. Ya jama'a, sai ku bi ni da kunnan ku, sannan ku amsa da bakin ku kuma. Sai ku ce Sidi Abdul Qadiri ɗan uwan Shehu Ahmad Tijjani masu karama.
Gaskiya ne.
Subhanallah.
Eh, to Ali Amin dan alfarma da Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya kara masa lafiya. To ai kuwa Ba za a cika wajen nan na taurarin nan ba sai ka sa Malam Bashir Balaraba ɗan Musa.
Na'am. Malam Bashir Balaraba ɗan Musa.
Eh.
Na'am. Shi kuma daga ina ya fito?
Daga Jindin na Biyu.
Jindin na Biyu. Na'am.
Jindin na Biyu. Na hango tsanani ko bakin ciki, na fara salati gub, sai na komo bege.
Na'am.
Na kirarin ɗaha ɗan Aminatu Sayyadi, daga Abdullahi Sidi Baban Kasim, ya Abul Ibrahim, ya Abul Fadimatu, Fadimatu Zahra'u, Sayhul Hasnati, zu izin zu fadali, ya alamal imani, ya gausin ya gaisun, ya miji na Khadija, kakan Hassan da Usaini. Tun halitta ta ni fa nake ƙaunar karaina yake begenka, na hango baya bakin cikin yayayi, sai farahan da sururan bijayi sai ya dilwa.
To Ali Musbahu shi ma daga jirgin wannan taurari.
Wannan taurari kenan.
To akwai to akwai mutum ɗaya wanda ba mu sani ba ko Ali Musbahu ya manta ba mu ji wato ya siko shi ba, Sharif Rabiu Usman Baba.
Mu tsaya iya cikin La ilaha illallah.
Allahumma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ahlul Bait Rasulillahi.
Wanda ko kuma shi baya cikin wannan taurari ne, ba mu sani ba, Ali Musbahu bai kawo mana shi ba a cikin.
A shi shine watan.
A shi ne wata.
Ahlul Bait Rasulillahi.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa'annan in su taurari ne, to shi ba za a ce mata tauraro ba, ko kuma a ce mata tauraro ne kuma wata ne.
A kira shi da tauraron kuma sannan a kira shi da wata.
Wata ne ai shi. Ahlul Bait Rasulillahi, la ilaha illallah
Allahumma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To ainihin yanzu ka rusa ma majalisin gaba ɗaya.
A to yanzu Ali Musbahu, misali wa'annan manyan zakwakurai wanda muka to wanda ba za a taɓa manta da su ba a wannan fage ne ban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. A ko me Alhaji Musbahu zai taɓa tunawa a cikin waɗannan taurarin da shi watan wani shaharar ko wani majalisi ko wani abu da wanda ba zai ɓace maka a ranka ba, wanda suka ba da gudunmawa a harkar yabo a ranka wanda ba za ka iya manta da shi ba?
To na farko, kulliyarsu gaba ɗaya, su sha'irai, sai suka samar da majalisi. Shi majalisi asalinsa, idan kamar Shehu Ibrahim ya zo daga Kaula, aka yi sallah a gidan sarki, aka yi zikirin Juma'a, sai a ce za a yi majalisi, ma'ana Shehu Ibrahim zai yi maganganu a cikin Allah, yi magana wa 'yan uwa su ƙara a cikin Allah. Wannan ake cewa majalisi asali. To da aka zo aka samar da sha'iran nan, ƙungiyoyi suka haifar da su, sai suke yin majalisi, a kafa lasfika, a zo a taru a yi waƙen manzo Allah da bandiri, sai ya koma sunansa majalisi. To wannan majalisin kaji asalinsa. Duk wanda ike yin majalisi har kai yaban manzan Allah a yanzu, to can ne asali, kuma daga can aka fara da sunan majalisi, a sa lasfikoki, a sa kwaikwaye, a yi majalisi. To wannan majalisin daga nan ne matasa Da kunzumin musulmai. Gudunmawar da majalisi sha'irai suka bayar a wajen majalisi shine sun raye zukatan mutane da soyayyen manzan Allah da ambatan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa'annan sha'irai zamanin su ke cewa golden era, 1980s zuwa 1990s. Wa'annan taurarin tare da wannan watan, akwai majalisi guda biyu da ba za a taɓa mantawa da su ba.
Kamar wa'anne?
Alhamdulillah, ɗaya a nan aka yi shi.
A nan Na'am.
Kano. A Gwammaja.
Na'am.
A ƙofar gidanmu, ƙofar gidan marigayi Alhaji Habibu, Ciyaman Habibu Banda, Habibu Yusuf Hibbu, wana ne, shi ya sha nono ya ba. A ƙofar gidansa aka haɗa wannan majalisin, ni da shi muka haɗa wannan majalisin. Wayannan taurarin da watan nan da na faɗa su aka tara Ba wannan ya zo ya yi ya tafi ba, sai da aka haɗa su gaba ɗaya, sannan aka fito aka yi majalisi, suka dinga yi ɗai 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 ɗai.
a wannan majalisi.
Wannan majalisin ya cika Afirka baki ɗaya. Waƙa ce aka yi ta, aka yi ta aliki. Ita waƙar ta fito da harkar majalisi a duk Afirka, kuma ita waƙar ta fito da wanda i waƙar shi ma ta ƙara masa daraja da ɗaukaka.
Na'am.
Ita ce Ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoyanka ka sa da ni.
Wacce Bashir ɗan Musa yi.
Wadda Bashir ɗan Musa yi.
Na'am.
Wannan lokacin golden era a majalisi ita ta dinga trending. Yanzu da ake cewa kaza yana trending, to ita ce duk Afirka ta ji.
Ita ce ta taɓa a wannan lokaci.
Ba waƙar wadda aka yi ta'aliki na shi wannan majalisin.
Ta ta'aliki. Na'am.
Amma ba zan faɗi dalilin majalisin kafa shi ba, shi muka zo ba. Amma wannan majalisin, mutane bari in tuna musu. Bashir ɗan Musa yana yin a lokacinsa, ina yin waƙarsa.
Yana yin wannan yabon.
Sai Rufa'i Ayagi sai ya miƙe, yana zaune, sai ya miƙe yana rangaza. Sai Bashir ɗan Musa ya ce, Rufa'i ne ina jin tsoronka, tunda na hangi tasowarka, ka dai miƙe ka harraka, kana nufin ka ƙaran da baituka, to ka tsaya yanzu zan baka, idan na baka ka ƙara da ni. Ya Muhammad ka kula da ni a ciki.
Muhammadu
To
Shi ne baitin da shi kuma Rufa'i ya karɓa wannan lokaci.
shi Kuma Rufa'i da ya tasu ya zo, sai ya ce, ka san ya za a yi in zuba maka albarkar da ka roƙen haka, bara na kira Rabi'i naka, shi ma ya zo ya sa albarka. Rabi'u taso don kar ka ba da ni.
Sai ma da Rabi shi ba ya taso.
To Ahlul Bait Rasulullahi da ya zo shi idan zai mata aliki sai ya yi, idan manzan Allah kake yi wato sai ya yi wa ma'aiki baiti, sannan sai ya shiga zancen da kuka yi.
Salama.
Assalatu ma'assalam, assalatu ma'assalam alayka ya sayyidul anam wa ali wa sahbil kiram, Muhammadu sirrin rahmani.
Na'am.
Ya to sai da yi wa annabi salati.
Sai da yi wa annabi Salati a ciki. Na'am.
Sai ya ce, Rufa'i na san gwarzo ne, shi ko Balaraba bahari ne, malam magaji maliya ne, ni ko ɗalibi ne, ni Rabi'i ɗalibi ne, ku sanar da ni. Tawabu. Duk waccan siffofin da na gaya ma na sarki, na malam magaji, na waye, na waye, duk siffofin nan suna jikinsa, suna kansa.
Marabi ya fito.
Ahlul Bait Rasulullahi. Wannan majalisin to a golden era aka yi shi, ba a taɓa yin majalisi irinsa ba.
Kuma har yanzu.
A wannan zamanin manya dattawa suna jin majalisi, suna ɗauka su ji waƙe na manzan Allah da Hausa wanda muke faɗa. Yara matasa an kyankyashe su, an tiranne su da san manzan Allah cikin irin waɗannan majalisan.
To sai wani majalisin na biyan shi kuma a Maka aka yi shi zamanin golden era ɗin nan.
A Saudiya.
Duk sha'iran nan kuma da su muka tafi Maka Amina. To mu ajiye shi kuma, to an yi dai majalisi, an yi Majalisi Amina.
An yi majalisi. To.
Mu ajiye wannan.
To sai sai na'am.
Amma fa- Yin maganar Sharifi da kai Rabiu Usman Baba, a yi haƙuri, domin duk wani abu nake ji da ka ambace shi, magana ta gaskiya, shi Allah ya yi masa baiwa na farko, ahlul baiti Rasulillahi ne, ɗanna na Fadima ne, ta yi masa wani abu. Don haka ba wanda za ka haɗa da mara Rabiu a wannan fagen. Kuma shi a nan Kano ne ma aka ɗauke shi sha'iri. Ya yi nisa shi Rabiu Usman Baba, jikan Annabi Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai maulidin da ahlul baiti suka hada, shine maulidi na farko a tarihin jihar Kano. Ba inda aka yi maulidi a ce an tari maulidin na Fadima na farko sai wannan maulidin wanda Sharif Tijjani yana Saudi Arabia
Ya haɗa shi.
Ya haɗa shi da Malam Rabiu Usman Baba a ciki ɗiba farkon nan. Wallahi duk wanda irga ka gaban na Fadima, to ba ma za ka hange shi ba. Kana da tsananin baiwa, shine ka biyo shi a baya. Ka ga wannan hidimar da wannan zaɓin da sai da Fadima ta yi musu 'ya'yanta, to wallahi sun yi wa 'yan ba mutanen gari fa nake ma magana ba.
Na'am na'am.
'Yan uwansu ahlul baiti suka yi wa nisa. To Sharif Rabiu Usman Baba sai da ta karɓe shi, ya samu kabuli a wajenta. Me zai fassara ma kabulin da ya samu a wajen mutane? Ta karɓe shi, sai ta cika shi, kuma sai ta sadar da shi. Don haka zan gaji da lissafa ma shi ifara kaza, shi ifara kaza, shi to za a gaji.
A ai Ali Musbahu, za mu iya ɗaukar wani lokaci idan Allah da masu kallon mu da sauraron mu ke biye da mu, za mu kuma ba wa Ali Musbahu lokaci wanda zai dawo cikin gidan wannan TV, wanda za mu kuma ɗorawa daga inda muka tsaya in Allah su yarda, tunda yanzu ne muka fara wannan tuna baya da wayanda suka bada gudunmawa akan harkar yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma mun dinga tafiya har sai mun zo kan wa'ayin da na yanzu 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 yara wanda su ma suke ƙoƙari da irin abin da suka gani wa'ancan suka yi a baya su ma suke yi yanzu. Saboda haka mun faro ne dama daga sama, wanda kuma Allah da zamu yi ƙasa, kuma Allah da ku ta bibiyan mu a cikin Facebook, YouTube na Musbahu Kano YouTube, wanda in Allah da za ku ci gaba da bibiyan mu a ciki, kuma Allah da sha'iran da suke a raye ɗaya bayan ɗaya za ku gamu da su a cikin gidan wannan TV in Allah su da kuma su ma za mu zo mu tattauna da su. Alai Musbahu, duba da yanayin lokaci, me za ka ce mana a kusan abu na ƙarshe wanda in Allah da za mu kuma sa lokaci wanda za mu sanar, wanda za mu kuma dawowa cikin gidan wannan TV?
Abu na ƙarshe da zan faɗa.
Na'am.
Ya daga karamar Sharif Rabiu Usman Baba.
Na'am.
Zan faɗa. Wannan baiwar da Allah yi masa, mu mutanen Kano sai mun yi alfahari cewa ɗan jihar Kano ne shi, Allah ya halicce shi a Kano. Baiwarsa ce wannan, wanda i zamani da shi ma sai ya amfana, ya gode wa Allah da ya haɗa shi. Za bai Allah faɗi ne da shi. Kar ka ji cewa a to shi a'a, baiwa ce. Rabiu Usman Baba ahlul bait Rasulullahi, idan ka ɗau ƙasidarsa kana ji, ba za ka gushe ba wallahi sai ka samu saduwa da manzan Allah. Rabiu Usman Baba idan ka ji kana son sa, ka so shi kana son sa, wallahi za ka samu saduwa da manzan Allah Rabiu Usman Baba a waƙoƙinsa Za ka san in ka ɗauki waƙarsa kana ji, ya roƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to annabi duk abin da ya roƙa ma'aiki ya yi masa.
sallallahu alaihi wasallam.
Mun gani mun shaida. Abubuwa ya dinga roƙa a lokacin ba sha'irai ba, mutane da yawa ma ba san. Yanzu lokacin da ya roƙi Fatahul Akbari a waƙar Sayyidul Wara da waƙar Garkuwa, ya dinga roƙar Fatahul Akbari. To wallahi da yawa ba mu san me Fatahul Akbari. Fatahul Akbari ya to sai ya roƙi abu ba kuma sani ba. An baiwar, an amsa, an karɓa, tun da sai da ta karɓe shi ya samu kabuli, ta cika shi, ta sadar da shi da muradinsa. Mu muna nan muna An gama.
Mu ba ku sani ba tun Allah ya riga ya bashi.
To ka taɓo inda wato wasiya ta kawai magana ta da kace ta ƙarshe.
Ai za mu dawo.
Mazaharinsa na Fadima. Wanda ike son saduwa da sai da Fadima ya kama mara Rabi, ka kama soyayyarsa kawai.
Alhamdulillah.
Ba a ni da wannan zan rufe.
To.
Mara Rabiu mazaharinsa sai da Fadima. Muna cikin nan wanda ike son saduwa da ita. Kar ka ji an ce ma Allah ya yi maka za ka yi mamaki. An masa fiye da haka. Saboda me? Shi ɗan na Fadima ce, Ummu Shirafa'u, sayyidatin nisa'il alamina, Ummu Abiha bintu Muhammadu
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To masu kallon mu, insha Allah rabbi ku biyo mun Allah su yarda. To masoya 'yan damben ƙasa gabaki ɗaya, wanda yake son wannan riguna zai iya kiran mu a lamba kamar haka: 081 45 39 63 33, 081 45 39 63 33.
Haba karakar ina girman yaron saboda ɗan yaro ne. Ga bai da daɗin dambere. Ba da kai ba ‘yan maƙi. In an jima in ka sai shayi, shayin ka bai da daɗin kurɓa. Kai bari yaron gaba da daɗin dambe. Jama'a, yaron gana da zafin hannu. Kai ka bugun maza da hannun tsalki, mu kau ana ganin laifinmu. Bawa zaki bugun ƙasa, zaki bugun sama, filin daga.